Alayhi salatu wassalamu Allah. Ya rabbi ya man jadduhu daha ghalibun walau tawfat arahum ya mu'ammala. لك الحمد والشكر المسرمد دائما فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uwana musulmai maza da mata, manya da yara irina, muka haɗu a wannan guri, wannan majalisi na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda mun haɗu ba don komai ba, ba don kowa ba, sai don murna da tsantsan soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ta haɗa mu a wannan wuri. To da farko ya kamata mu san meye muhabba, meye soyayya. Duk inda aka ce akwai muhabba to akwai ɗa'a, duk inda kuma ba muhabba to babu ɗa'a, sai dai in wannan muhabban ba ta gaske ba ce. Duk wanda ya yi kirarin ya yadda yana son mutum, to dole a samu biyayyan wannan mutum a tattare da shi. In ka furta kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata a ga ɗa'a da biyayyanka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba iya a ji shi a baki ba, a gan shi a aikace da ɗa'a. Wanda cikin malamai yana faɗa a wani baiti, wani waƙa nashi cewa ta'asil ilaha wa anta tusiru hubbahu hadha la'amruka fil mahal badi'u law kana hubbuka sadiqan la'ana'atahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Cewa ka zo kana ta saba ma Allah, amma kai kuma tuzhiru hubbahu, kana bayyana soyayyar Allah, kana nuna kai kana son Allah. Kaga wannan al'amari ne korarre. Law kana hubbuka sadiqan la da'atahu, da a ce soyayyen da kake wa Allah da gaske ne, to da ka bi Allah. To kai ma in dai ka yi kirari cewa kana son mutum, to dole ne ka wannan mutumin biyayya, sai dai in ba da gaske kake son wannan mutumin ba. Ita wannan haka soyayya take. Kuma duk wanda ya yarda cewa ya imani da Allah, ya yarda shi yana son Allah, to yana gare shi a ga alaman son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Cewa in dai kuna son Allah, to ko manzon Allah. Shine Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta muku zunubanku. Ba wai ka ce kana son manzon Allah ba, ko ka ce kana son Allah ba ka manzon Allah biyayya ba, sai ka haɗa da wannan. Haka soyayyan Allah subhanahu wa ta'ala yake, ka haɗa Allah sannan ka haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama soyayyan ka ta cika. Wanda wannan guri fa mun taru ne dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine khairu khalqillah, shine fiyayyen dukkanin halittun da Allah subhanahu wa ta'ala yi tun daga farko har ƙarshe, shine fiyayyen halittun Allah na duniya da na lahira. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi maqamul Mahmud. Shi kaɗai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi liwa'ul hamdi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne farkon wanda zai ƙetare siraɗi, wanda zai wuce siraɗi a ranar tashin alkiyama. Kuma shi ne farkon wanda zai ƙwanƙwasa ƙofar aljanna ya shige ta. Wanda dukkanin annabawa za su shiga aljanna ne bayan shigan aljannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya shiga sannan sauran annabawa za su shiga. Ba annabin da zai riga shi shiga aljanna. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake faɗa cewa ana sayyidu waladu adam wala fakhr wa bi yadi liwa'ul hamdi yawmul qiyamati wala fakhr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladu adam wala fakhr.
Cewa ni ne shugaban ‘'ya'yan Annabi Adam gabaki ɗaya ba tare da ina mai alfahari ba. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah wannan ƙoƙari, wanda kuma liwa'ul hamd tana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar tashin alkiyama, wanda dukkanin annabawa suna bayan manzon Allah kuma a shiga aljanna. Kaga wannan falala Allah subhanahu wata'ala ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, bai ba kowane annabi an ba shi ba. Kaga mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irga na annabawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine na ƙarshe, amma wannan falala sai kuma Allah ya bashi, bai ba annaba wanda suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sai sa Sheikh Imam Al-Fazazi yake cewa a cikin littafinsa Ulal Mustafa bihi afdalul hula yuqassiru min al-qawlu fiha wa in bala wal akhir wal ma'dud fil fadli awwala tabaraka rabbun kammala al-majd wal ula ya fidal mabu'us bi akrami millati.
Allahu Akbar.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muhallin shahidi shine huwa al-akhir al-ma'dud fil fadli awwala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ana idan annabawa huwa al-akhir shine na ɗauke a iga, amma fil fadli in ana maganan falala ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama awwal shine na farko. Me ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khatimul anbiya wal mursalin, shine taimakon annabawa da manzanni, kai kenan shine na ƙarshe. To gashi na ƙarshe, amma Allah subhanahu wataala sai ya ɗauka liwa'ul hamdi ya bashi, sai Allah subhanahu wataala ya ɗauka ceto ya bashi, Allah subhanahu wataala ya ɗauka ruwan alkausara ya bashi, Allah ya sanya shi kuma shine farkon wanda zai shiga aljanna, gashi kuma shine na ƙarshe. To ya haka me mama fada zai ki ƙara ce mana bidayatuhu lil mursalina nihayatu, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara nashi tafiya, to su kuma annabawa a nan suka tsaya. To kuma inda manzon Allah ya tsaya fa, ba wanda zai kawo ke nihayatuhu lam tattasibha bidayatu, inda manzon Allah ya tsaya ba wata fara wanda za ta tsuruce ta. Har kenan mu dai abin da muka sani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fa mablagul ilmu fihi annahu basharun wa annahu khayru khalqillahi kullihim.
Allahu Akbar.
Mun dai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam basharun mutum ne, amma wani irin mutum? Khairu khalqillah, fiyayyin dukkanin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan na nuna mana irin falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin sauran annaba. Muna nuna mana cewa muhimmancin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai malamai suka ce kai fa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne ga dukkanin musulmi. Kuma duk wanda bai so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, hukuncin shi ɗaya ne da wanda Allah ya ce ai sallah ya ƙi yin sallah. Kuma mun san duk wanda Allah ya ce ai sallah ya ƙi sallah, mun san hukuncinsa. To shi ma wanda ya ƙi manzon Allah bai so manzon Allah ba, to hukuncin su ɗaya ne. Abin da ke ƙara nuna mana cewa dukkanin wanda bai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makoman cuta ne, shine inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ina nuna mana cewa duk wanda ya so wani Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to fasiki ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wal in kana aba'akum wa abna'akum wa ikhwanakum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kul ya Rasulullahi ka faɗa ma mutane in kana aba'akum, A ce iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da dukiyoyinku da suka wuce ta da gidajenku da kasuwancinku, a ce ku zaɓe ta, ku so ta fiye da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jihadi domin Allah subhanahu wa ta'ala, to fatarabbasu, ku sawara, ku jira, hatta ya ati Allah bi amri, har Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna al'amarin shi. Allah ya ce maka ka jira, za ka saurari al'amarin shi, kai ma ka san abin da zai faru da kai ba ƙaramin abu ba ne. Kuma a ƙarshe Allah ya nuna cewa maƙiyan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma jihadi, Allah ya nuna cewa su fasikai ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryatar da mutane fasikai. Wannan hujja ne da ke nuna mana wajibcin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu so manzon Allah yanda za mu iya ba da komai namu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai ana so ta tsaya iya baki